وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله. Yau Asabar, 6 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, daga Makka zuwa Madina, shekara ta 1445, wanda ya zo daidai da 16 ko ga watan uku, miladiyar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam, idan tarihi ya inganta, shekara ta 2023 a da huɗu, shekara ta 24. Muna yi wa Allah godiya, muna ƙara gode masa wanda cikin ikonsa da yardansa da ƙaddarawansa da horewansa ya sake ba mu ikon haɗuwa a wannan guri mai albarka, wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Dutsen Tanshi, Bauchi, a jihar Bauchi. Muna wa Allah godiya da ya haɗa mu a wannan guri a kuma cikin wannan wata mai albarka, watan Ramadan. Ba don komai ba sai don ci gaba da karanta littafin Allah, Alƙur'ani mai girma, da kuma ƙoƙarin fassara shi gwargwadon fahimta bisa ga fassara da fahimta ta magabata. Allah ya musu gafara, ya musu rahama. Insha Allahu yau ma kamar kullum za mu ci gaba da karatu kamar yadda muka saba. Amma kafin nan, kullum mukan kira ‘yan uwa musulmi waɗanda muke tare da su a nan ko a cikin masallaci ko kuma wajen masallaci, ko ma waɗanda suke tare da mu a social media, mu saka malam a addu'o'inmu na musamman da muke gabatarwa a cikin wannan wata mai albarka. Allah ya taimake shi, ya agaza masa, ya kuma ƙara ƙarfafar gwiwarsa, ya kuma ƙara tabbatar da digadigansa a kan kira bisa tauhidi da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kuma ba shi kariya irin kariya da yake baiwa bayinsa na ƙwarai. Duk waɗanda suke nufinsa da wani sharri ko makirci, Allah ta'ala ya isan masa sharrin da makircin. Ba shi kaɗai ba, har da ma dukkan sauran masu da'awa kan tauhidi da sunna a ko'ina suke a duniya. Mu ma Allah ya tabbatar da dugadiganmu, ya kuma ƙarfafa gwiwoyinmu akan tsayuwa bisa gaskiya da kuma tabbatar da gaskiya da kuma goya wa gaskiya baya Da kasancewa tare da gaskiya kuma tare da masu gaskiya a cikin kowane irin juyin juya hali a rayuwa. Allah ta'ala ya dawo mana da malam lafiya cikin kwanciya hankali da wadata da farin ciki, kuma a ci gaba da yaɗa da'awar tauhidi da da'awar sunna kamar yadda aka saba. Yanzu ma ana yaɗawa, yanzu ma ana yaɗawa. Da'awar tauhidi tana nan tana ci gaba da yaɗuwa a bakin malam, kuma da'awa kan sunna kamar yadda aka sani. Sai dai wadda bai son jin da'awar shine baya jinta. Amma duk wanda yake son fahimtar tauhidi, kullum malam yana nan yana ci gaba da gabatar da darussan na tauhidi kamar yadda ya saba, da kuma sunna na abin da ya shafi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da shi da sauran dukkan wasu malamai ma na sunna na masu kira zuwa ga tauhidi da sunna, suna nan suna ta yaɗawa. Allah ya ba su ikon ci gaba da yaɗawa. Mu kuma Allah ya ba mu ikon yin aiki da abin da suke karantar da mu don mu rabauta duniya da lahira. Insha Allahu za mu ci gaba da karatu a inda muka tsaya. Idan ban manta ba, muna nan ne a cikin Suratul Nur. Suratul Nur ɗin nan jiya, ko in ce shekaran jiya, mun karanta aya ta 40, idan ba na manta ba, da ɗaya, a nan muka tsaya. 42, afwan, 42, haka ne, haka ne ko? Yawwa, aya ta 42 a nan muka tsaya, inda ƙarshen ayan ya ƙare da wa ilallahi almasir, wa ilallahi almasir, cewa makoma zuwa ga Allah yake. Kowa da kowa zai koma ne zuwa ga Allah, kuma komai da komai matattararsa gurin Allah yake. Bayan Allah ya yi bayanai na tasbihi da wato waɗanda ke cikin sammai da waɗanda ke cikin ƙasai ke masa, da kuma sallah, da har ma wasu daga cikin dabbobi. Allah ta'ala ya yi magana kan tsuntsaye da yadda suke yi da fuka-fukansu, kuma Allah ta'ala ya gwada suna tasbihi ne wa Ubangiji, kuma suna ma sallah wa Ubangiji, wadda kai baka san irin sallar ba Allah, amma shi Allah ya san sallar da suke masa da tasbihi da suke masa. Suna masu sakankancewa, masu tabbatarwa, ba sa ja cewa Allah ɗaya ne, kuma sun yarda cewa Allah shi ya halicce su. Tsuntsu ya yarda Allah ne mahaliccinsa. Haka nan sauran dabbobi da ka sani, da ma waɗanda suke iya motsi da waɗanda ba sa iya motsi, kamar sandararrun abubuwa irin duwatsu, irin bango, irin bishiya da sauransu, duk suna masu sakankancewa cewa Ubangiji Allah shine mahaliccinsu, kuma suna bauta masa. Saboda haka kai ma ɗan adam aka gaya maka, aka sake nanata maka, dan kai ma fa kar ka yadda kai ƙasa a gwiwa, ka kaɗe ta Allah, ka yarda shine mahaliccinka, ka kuma yarda shine kaɗai abin bauta. Babu wani abun da za a bautawa koma bayansa, kuma babu wani abun da za a bautawa tare da shi. Shi kaɗai ake bautawa, kuma shi kaɗai ya cancanci a masa bauta, domin kuwa shi kaɗai ya yi halitta. Duk wani wanda aka bautawa wanda ba Allah ba ƙarya ne, Allah shine gaskiya. Dalika bi anna Allah huwa al-haq.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العليم الخبير.
Allah madaukakin sarki yake cewa zalika bi anna Allah huwal haqq wa anna ma yad'una min dunihi huwal batil. Hakan ya faru ne sakamakon me? Allah madaukakin sarki shine gaskiya. Allah shine gaskiya, shine abun bautan gaskiya, kuma shine mahalicci na gaskiya wanda yayi halicci komai da komai. Babu wani mai halitta in ba shi ba, babu wani kuma wanda ya cancanci a bauta masa in ba shi ba, ba wanda ya cancanci a kira in ba shi ba, ba wanda ya cancanci a roka in ba shi ba, babu wanda ya cancanci a nemi agajinsa in ba shi ba, babu wanda ya cancanci a nemi taimakonsa in ba shi ba. Duk wani wanda aka kira wanda ba shi ba ƙarya ne. Wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil. Kuma lalle abin da suke kira koma bayan Allah shine ƙarya. Duk wani abin da suka kira wanda ba Allah ba, ka zo faɗuwa ka kira shi, ko damuwa ta same ka ka roke shi, ko ka nemi taimakonsa, ko ka nemi agajinsa, ko ka mai sujada, ko ka mai ruku'u, ko ka masa yanka da sauransu. To wannan ƙarya ne, ƙarya kawa. Ka bar wanda ya cancanta a masa, kawa wanda bai cancanta ba. Ka bar wanda shine ya cancanci a kira, ka kira wanda bai cancanci a kira shi ba. Ƙarya, shirme, hayaniya, Allah ka tsare mu. Shine malam ma yake ƙara kawo ta ayar lahu da'watul haqq.
له دعوة الحق.
Na'am.
والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغه وما دعاء الكافرين إلا في ضلال.
Allah ya ce kira ta gaskiya ta waye ne? Allah ne. Lahu da'watul haqq. Kira na gaskiya na waye ne? Na Allah ne. Wa'anda suke kira suke kuma bayan Allah ba za su iya taimaka musu da komai ba, ba za su iya biya musu buƙatar komai ba, ba za su iya yaye musu komai ba, ba za su iya tunkuɗe musu komai ba, ba za su iya warkar da su daga rashin lafiya ba, ba za su iya fitar da su daga talauci ba, ba za su iya fitar da su daga kunci ba, ba za su iya fitar da su daga matsatsin rayuwa ba. Duk wani abin da ka sani ɗan adam yake buƙata a fitar da shi na kunci ko fitar da shi daga talauci ko warkar da shi, wayannan ababen ba za su iya yi ba. Azurtawa ba za su iya yi ba. Shiryar da mutum tafarki na gari ba za su iya yi ba. Babu wani abu da za su iya. Da haka duk wanda yake kiran wani wanda ba Allah ba, to wajen rashin biyan bukatan waɗanda suke kira ɗin, rashin iya biya musu buƙata, yadda aka kamanta shi kamar wadda ya shimfiɗa hannayensa ne zuwa ga ruwa. Kamar idan kana son ka samu biyan bukatanka sai dai ka roki Allah. In ka roki Allah zai biya maka buƙata, amma in ka tsaya kuma kana roƙon wancan, to ba zai magance maka komai ba. Za ka ci gaba da shan wahala, ka ta roƙonsa, ka ta kiransa, babu abin da zai maka, ba zai iya taimakonka ba. Shi karan kansa ma ba a iya taimakon kansa, balle ya taimaki wani. To in har shi ma ba zai iya taimakon kansa ba, to mai na sama ya ci balle ya baiwa na ƙasa. Saboda haka a taƙaice dai duk Allah yana faɗakar da mu ne akan mu bauta masa shi kaɗai, shine kuma ya cancanci a bauta masa. Duk wanda ya kira wani wanda ba shi ba, to ya ɓata wa kansa lokaci kuma ya cutar da kansa a inda ba zai samu biyan bukatarsa ba. Bayan rashin samun biyan buƙatar kuma Allah na nan a madakata yana jiransa, na nan a mafaka yana jiransa, zai zo ya same shi kuma sai masa hukunci akan shirkar da yayi. Kaga yayi biyu babu shi a nan bukatarsa bata biya ba, dai ya kira wanda ba zai iya biyan buƙata ba. Sa'an nan kuma Bayan bukatarsa bata biya ba, Allah kuma na jiransa a can zai masa ukubar wannan kiran wani Allah da ya ɗin. Bai samu biyan buƙata ba, kuma za a masa azaba akan kiran wani Allah da ya kaga yayi asara. Saboda haka babu wanda ya fi bata kamar wanda ya kira wani wanda yake koma bayan Allah ya bar Allah. Gaba ɗayan mu da mu da ku ga Allah za mu koma. Saboda haka insha Allah.
ومن أضل ممن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة وهم عن دعائهم غافلون.
Allah ya ce babu wanda ya fi ɓata, ɓatacce, in kana neman ɓatacce mai certificate, to babu kamar mutumin da yake kiran wani wanda ba Allah ba. Ɓatacce na ƙarshe kenan. Wanda yake kira ɗin ba zai amsa masa ba har tashin alkiyama. In wani annabi ne ka kira ba zai amsa maka ba. In wani mala'ika ne ka kira ba zai amsa maka ba. In wani annabi ne ka kira ba zai amsa maka ba. Duk wanda ka kira ya biya maka wata buƙata ko ya yaye maka wata damuwa, in ba Allah ka kira ba, to ka kira wanda ba zai iya maka ba. Saboda haka tauhidi na da daɗi. Allah ka ba mu ikon tsayuwa akan tauhidi. To malam, ci gaba. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
ألم تر أن الله يزجي سحابا ثم يؤلف بينه ثم يجعله ركاما فترى الودق يخرج من خلاله وينزل من السماء من جبال فيها من برد فيصيب به من يشاء ويصرفه عن من يشاء، يكاد سنا برقه يذهب بالأبصار.
Allah maɗaukakin sarki duk yana gwada ƙudurarsa ne da ikonsa akan komai. Babu wani abun da ke gagaransa, babu wani abun da ya fi ƙarfinsa, kuma yana kiran mu yi dubi zuwa ga waɗannan abubuwan da suke gwada mana ikon Allah. Wanda duk mai hankali, mai lafiyayyen hankali, idan ya tsaya ya dubi waɗannan abubuwan da Allah yake cewa ya duba ɗin, to hankalinsa zai ba shi cewa fa Allah ya wuce wasa. Allah ya wuce a haɗa shi da wani, Allah ya wuce a bauta wani tare da shi, Allah ya wuce a kira wani tare da shi, kuma Allah akan dukkan komai mai iko ne. Shine Allah yake gwada mana ruwan sama da yake saukarwa. A cikin saukar ruwan sama ɗin nan akwai ayoyi da yawan gaske masu gwada ƙudurar Allah da girman Allah. Masu gwada ƙudurar Allah da girmar Allah da matsayin Allah. Kuma Allah ya wuce wasa, kuma shi kaɗai ce ta ce a bauta masa. Saboda babu mai yin irin waɗannan ababen sai Allah. Allah ya ce ba za ka yi dubi zuwa ga girgije na ruwan sama yadda Allah yake gudanar da shi. Za ga girgije ɗin nan ya taso a warwatse, wani can, wani can, wani can, ɗan kaɗan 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 za ka gan shi. Can an jima Allah maɗaukakin sarki sai ya dinga tara wannan ɓangaren girgije da ke kashi-kashi gefe-gefe ɗin wanda bai yi yawa ba, sai ka ga Allah maɗaukakin sarki ya sa ɓangaren girgijen na tafiya zuwa ga ɓangaren girgije. Wannan girgijen Allah na kora shi zuwa ga ɗayan girgijen.
Ƙarshe sai Allah ya haɗa waɗannan giragizai ɗin guri ɗaya. Wa'anda da ba su da kauri sai su koma suna haɗuwa guri guda, sai kaga girgijin ya yi kauri, hadiri ya taso ya yi baƙi, ya yi kauri. Daga nan kuma sai kaga Allah ya fara saukar da ruwan sama daga wannan girgije ɗin. Shine Allah yake cewa alam tara anna Allah yusji sahaban, shin baka gani ne, baka sani Allah madaukakin sarki yana kora wani girgije? Shine yuzji, ma'anar yuzji shine ya suƙo. Allah yana kora wato wani girgijen ya tafi wani guri, thumma yu'allifu bainahu. Kuma Allah yana kora girgije ne da sauƙi. Ka lura mana, sadda ake ruwan sama ko sadda damina ya dawo, idan za a yi ruwa za ka ga girgije na tafiya a hankali a hankali. Idan ta yamma ne ruwan zai sauko, Allah cikin ikonsa sai ga duk sauran giragiran suna tafiya ta yamma. In ta gabas ne sai ga na tafiya ta gabas. In ta kudu ne sai ga duk sauran wani girgijen da bai da yawa yana zuwa yana ƙara haɗuwa kan girgije mai yawa ɗin. Ka lura, za ka ga iska na kora girgijin yana ƙara taruwa a can. Wannan duk Allah yana gwada maka ƙudurarsa ne da ikonsa. Ba mai yin wannan aikin sai Allah, ba mai yin wannan aikin sai Allah. Da haka Allahn da ke wannan aiki shine ya cancanci a bauta masa, a kaɗaita shi da bauta, a kaɗaita shi da ibada. In za a yi roko a roke shi, in za a faɗi a kira shi, in an faɗa damuwa a roke shi, in za a nemi agaji a nemi agaji a gurinsa. Dan ka san mai yin irin wannan aiki mai iko ne akan dukan komai. Saboda haka inda ɓangaren girgijen yake, sai ka ga sauran girgije da bai da kauri sosai ɗin sai ga yana komawa yana haɗuwa da wancan girgije ɗin. Allah na kora shi zuwa ga ɓangaren girgijen, sai Allah ya haɗa tsakanin waɗannan giragizai ɗin su haɗu su taru a ɓangare ɗaya, ɓangaren wani girgijen ya haɗu da wani, wato su hau juna, wannan ya hau kan wannan, wannan ya hau kan wannan, wannan ya hau kan wannan, sai ga sun haɗu sun zama hadiri mai kaurin gaske. Inda kamar iwar haka za a samu irin wannan hadirin sai ya kamar dare ne. Sauran waɗannan giragiran sun je sun haɗu sun ƙarfafa da wancan ɗin sun ƙara kauri, hadiri ya yi baki ƙiran. Sai me? Sai kuma Allah ya saukar da ruwan sama. Wannan babban abun lura ne ga mai hankali. Ka san mai hankali ne yake lura, amma mara hankali kan ba zai lura ba. Mai hankali ne ke ganin aya ya gane, amma mara hankali ko wasu irin ayoyi ka bashi, ko wasu irin ayoyi ka kawo masa, ko wasu irin alamomi ka haɗa shi da su, shi ba zai iya ganin alaman ya ɗauki darasi ba. Mai hankali ne yake ɗaukan darasi. Shine Allah ya ce thumma yu'allifu bainahu, sa'annan sai Allah ya haɗa tsakanin girgijen. In ya kora girgijen, lokacin da girgije yake tafiya inda zai je ya harhaɗu ya kara kauri, ya ce thumma yu'allifu bainahu, sa'annan sai Allah ya haɗa tsakanin girgije ɗin da sauran giragizan, sai ya zama na girgijen yayi kauri. Thumma yaj'aluhu rukaman, sa'annan sai Allah ya sa girgijen wani saman wani, shine ma'ana rukaman. Rukaman ɗin shine yarkabu ba'dhuhu ba'dhan, shashen girgijen na hawa shashe, shashen girgijen na haɗuwa da shashe. Idan suka haɗu suka yi kauri, daga nan kuma Allah Maɗaukakin sarki sai ya saukar da ruwa daga gare su. Allah ce fataral wadaqa, alwadaq almatar, almurad bil wadaq huna almatar. Allah ce sa'an nan sai ka ga me? Fataral wadaqa yakhruju min khilalihi, sai ka ga ruwan sama Na fitowa a tsakankanin wannan girgije ɗin. A tsakanin girgije za ka ga ruwa na sauka, wanda ruwan nan shine da izinin Allah zai rayar da ƙasa, shine da izinin Allah zai rayar da dabbobi, shine da izinin Allah zai zama abin ɗin rayuwar mutane. Wannan ruwan sama ɗin da Allah ya saukar, wannan ruwan sama ɗin shine dabbobi za su dinga sha, shine mutane za su dinga sha, shine amfanin gona zai tsiro da shi, shine amfanin gona zai girma da shi, shine amfanin gona zai nuna da shi. Duk wane ne yayi wannan aiki? Allah. Waye wannan aiki? Allah. To tunda kuwa Allah shi yayi wannan aikin, ashe Allah nan ba ƙarami ba ne. Allah nan da girma yake. Allah nan mai iko ne akan komai. Babu wani abin da ke gagaransa, kuma babu wani abin da ke fin ƙarfinsa, kuma komai da komai mallakansa ne, kuma shi akan dukan komai mai iko ne. Kaga mai hankali ya dubi wannan, kaga ai damuwansa ba za ta tashi bai dina roƙon wani Allah. Matsala ba za ta same shi ba idan yana roƙon wani Allah, saboda Allahn da yayi wannan to shine ya kamata a koma zuwa gare shi. Allah da ke yin wannan shine yake wajaba in ni damuwa ta same ni in koma gurin shi, domin ni mallakansa ne. Sa'annan wa yunazzilu minas sama'i min jibalin fiha min baradin. Sa'annan Allah ya saukar daga sama ɗin, ya saukar daga sama ɗin na daga wasu duwatsu na ƙanƙara, na ƙanƙara, wanda wa'annan duwatsu ɗin fiha min baradin, a cikin wa'annan duwatsu ɗin akwai sanyi, wato ƙanƙara. Ba ka gani ana ruwan sama wani lokaci ce kuma ƙanƙara na saukowa. Barad ɗin, babban malamin tafsiri Abubakar Jabir Aljazairi a tafsirinsa Aisarut Tafasir li Kalamil Ali al-Kabir yake cewa shine duwatsu farare. To dama kuma ƙanƙara haka yake. Ko ƙanƙara ne wanda ka saka shi a ba wanda ya sauko daga can ba yayin ruwan sama, a nan kawai idan ka kunna fridge ka saka ruwa a ciki, idan yayi ƙanƙara kaga ai koma yake zama wani dutse haka fari. Eh, to Allah madaukakin sarki yana saukar da duwatsun kankara daga wannan girgije din. Shine wasu malamai an suke cewa wa yunazzilu minas sama'i min jibalin fiha min baradin, ai wa yunazzilu minas sahabi alladhi huwa ka amsalil jibal. Allah na saukar da wato wannan ƙanƙaran ne daga wannan girgijen, wanda girgijen kaman duwatsu yake, wanda shi girgijen kaman me? Kaman duwatsu yake. To daga jikinsa Allah kan saukar da me? Allah kan saukar da kuma wasu duwatsu na ƙanƙara daga shi wannan girgijen. Wasu malaman kuma suka ce a'a, wasu duwatsu ne musamman da Allah ya halicce su a sama na ƙanƙara, wadda daga gare su Allah yake saukar da wannan ƙanƙara ɗin. Idan aka sauko da ƙanƙara ɗin nan, akwai ƙasashe fa da ƙanƙara ɗin ne ke sauka na kashe mutane. Ƙanƙara wani gurin ma dusan ƙanƙara ne. Yanzu akwai wasu ƙasashen da in ba dan Allah ya sanya musu ƙarfin tattalin arziki da wadata na amfani da abubuwa da za su samu kariya daga irin waɗannan ƙanƙara ɗin ko dusan ƙanƙara da sauran wasu irin ababen da ke saukowa daga sama masu sanyi, da mutuwa ma za su. Amma Allah ya sanya wannan ɗin sanadi, wato sanadin samun kariyarsu, ya ba su hanyoyi na kare kai ta hanyar wasu kayayyaki na sutura da suke sakawa da izinin Allah da suke kare su daga wannan ɗin. Don wa yake saukar da su? Allah shi ke saukar da su. Suka ce min ɗin nan minas sama'i, wannan min ɗin lilgaya, saboda Li'anna al-inzala, domin shi, ko kuma li'annahu yabtadi'u al-inzal min as-sama, domin saukarwa yakan faro daga sama ne. Da haka min din a nan yana nufin min din lilgaya ne. Min jibal din, min ɗin nan kuma sai ya zama littab'id, min littab'id, min jibalin, na daga ɓangaren me? Wasu duwatsu, na daga ɓangaren wasu duwatsu. Min baradin, min ɗin kuma a nan na min baradin lil jins, litabyin jinsil jibal, don bayyana jinsin duwatsun. Duwatsun na mene? Na ƙanƙara. Duwatsun na me? Na ƙanƙara. Wanda wa'annan duwatsun daga ina suke? Daga sama suke. Wa ke saukar da su? Allah. Wasu suka ce dama asalin duwatsu ne halittattu a sama suke daban, masu zaman kansu, in ji wasu malaman. Wasu malaman kuma suka ce a'a, shi girgijen ne, ai girgijen kaman dutse yake. Har ma wani daga cikin malaman tafsiri yake ba da misali, ya ce idan ka tambayi waɗanda suke tafiya akan jiragen sama za su baka labari. Girgije inda in suka wuce ta kansa sukan ji kamar sun bugi dutse ne, gagagagagaga. Shi yasa sukan ji kamar gargada ne idan suka bi cikin giragizai. Masu tafiya a jirgin sama sadda ake ruwan sama misali, sadda girgije ya taso, ai idan jirgin sama na tafiya za ka ga in akwai hadiri a sama, za ka ga jirgin ya shiga cikin girgijen, ba za ka na ganin shi ba har sai can an jima ga ya fito. To ya shiga cikin wannan girgije ɗin, sukan ji kamar suna buga wani abu mai kama da duwatsu, kuma sukan ji wani irin sanyi na musamman. Duk wane ne ya halitta waɗannan duwatsun? Allah ne. To sawa'un ko dai duwatsu na abin da ya shafi ƙanƙaran daga girgijen suke, ko dai duwatsun kawai Allah ya halicce su ne a nan saman kawai suke. Allah yakan saukar da wani ɓangaren su yayin da ake ruwan sama ɗin, Allah ya saukar da wasu ɓangare daga cikinsu suna saukowa na ƙanƙara, wanda in aka saukar da waɗannan ɓangare na duwatsun ƙanƙara ɗin, Allah fayusibu bihi mai yasha'u, sai ya sami wanda yake so da wannan ƙanƙara ɗin, ta hanyar ya sa ƙanƙaran ya sauka akan gonanka ya kashe ta, ko kuma ya sauka akan lambunka ya kashe ta, ko kuma ya sauka akan wasu dabbobinka ma ya kashe su, ko kuma kai ɗin karan kanka ma akwai wani irin nau'in ƙanƙaran da zai iya saukowa ya kashe ka. Duk Allah na iya yin haka. Kuma ta suna ina? Ta suna sama. Sawa'un a cikin girgijen ko kuma shi girgijen ne shi ne yake kaman dutse wanda a jikinsa ne ake saukar da waɗannan duwatsun kankaran, duk dai sawa'un. Abin da dai ake gwada ma ake son ka sani, Allah mai iko ne akan dukkan komai, kuma aikin Allah ya wuce wasa. Aikin Allah ya wuce wasa. Allah kuma mai girma ne, girmansa ya wuce kaje kana haɗa shi da wani, kana bautawa wani tare da shi. Shine Allah ya ce wa'annan duwatsu ɗin, ɓangaren duwatsu na ƙanƙara da Allah yake saukar da su, ko dai daga cikin shi girgijen, ko kuma dai kawai dama asali halittattu ne a sama ɗin, sai ya zama fayusibu bihi may yasha'u, sai ya samu wanda yake so da shi, wa yasrifuhu amma yasha, kuma sai ya juyar da shi ga wanda yake so. In ya ga dama dutsen ƙanƙara sai ya samu wani, sai ya cutu da shi, ko kuma ya juyar da shi ga wannan mutumin. Duk Allah shine mai aikata wannan aiki ɗin, ba wani ba. Kuma shine mahaliccin waɗannan ababen, da ƙanƙaran da girgijen da ruwan, duk wa ya halicce su? Allah ne. Wa yake sarrafa su? Allah ne. Wa yake juya su? Allah ne. Suna gudana ƙarƙashin mulkin waye? Allah. Wa yake sarrafa su? Allah. Wa yake gudanar da su? Allah. Lalle Allah da ke wannan shi kaɗai ya cancanta a bauta masa. Allah ya ce Yakadu sana barqihi yadhhabu bil absar. Walqiyan wannan girgije din yana kusa da ya fauce gannan mai kallo zuwa gare shi. Walkiyan yana kusa da mai fauce idan mai kallo. Da yanzu in aka yi walkiyan girgije din, idan kana kallo sai ka ji idan kamar zai ɗauke. What? Ba ganin walkiya aka yi shi ne? Idan aka yi walkiya ma wani lokaci karan kanka ma saurarawa kake yi. Kaga wani lokaci wata walkiya ma aka yi bishiyoyi, to ga wani masanin abu nan ɗin bishiyoyi ya ce aka yi walkiya ma wani lokaci bishiyoyi ma me suke ƙonewa suke yi. To ƙanƙaran ma da ake saukarwa lokaci aka saukar, ba ka gani yana kashe gonaki ai. In ƙanƙaran ya sauko lokaci ga in ya sauko kan gonar mutum to ta gama yawo. Wani lokaci idan wata 'yar dabba ne ma suka sauka kanta sai suka iya gamawa da ita. Gashi duwatsu ne, gashi kuma sanyi mai shiga cikin ƙashi, mai shiga har cikin ko ina da ina cikin jikin mutum. Duka wane ne yake yin wannan aiki ne kam? Duka Allah ne, Allah ne, ba wani ba. To don me zaka ce mu kira wani wanda ba Allah ba? Allah shi ke saukar da ruwa, shi ke rayarwa, shi ke kashewa, shi ke azartawa, shi ke talautarwa. Saboda haka a cikin waɗannan ababai akwai abun lura ga mai hankali. Inna fi dhalika la'ibra, lalle a cikin wannan akwai abun lura, amma ga mai hankali. Ka san kullum in za a kawo abun lura sai a ce ga mai hankali, don mara hankali shi baya lura. Mai hankali ne yake ɗaukan isna, yake ɗaukan darasi daga abu. Kaga in ya ɗaga idon sai ya dubi saman nan, ya ga yadda girgijen nan kawai ke tafiya malam, a hankali a hankali a hankali, tun yana warwatse har ya zo a ƙarshe ya fara yin kauri. Allah ya haɗa tsakanin girgijen da girgijen su haɗu guri ɗaya su yi kauri. Ƙarshe ka ga ruwan sama na saukowa a tsakankanin wannan girgijen. Ai abun lura ne, abun wa'azi ne, abun faɗakuwa ne, abu ne da zai sa mai hankali ya ƙara girmama Allah, ya ƙara kaɗaita Allah, ya ƙara kambama Allah. Shi da kansa, kansa da kansa ya ce kai, Allah da ke aikin nan ya fi ƙarfi in masa tarayya. Allah da ke aikin nan ya wuce a ce ni in nemo masa kishiya, in nemo masa abin haɗi. Mai hankali yakan gane wannan. Sa'annan shi ma wannan ƙanƙaran da Allah yake sauko da shi daga girgijen ko daga saman, shi ma abun lura ne ga mai hankali. Ƙanƙaran nan, irin wa'annan ƙanƙara ma wani lokaci ƙanƙara ina ya sauko za ka ga ana ma murna, ana gudu, ana ɗaukansa, ana sha. Mu lokacin da muke ƴan yara sosai, idan ana ruwan sama da ƙanƙaran nan gudu muke mu fito muna kwasan ƙanƙaran muna tarawa a kofi. Idan ya abun nan sai mu zo daga baya muna sha daɗi. To wani nau'in ƙanƙaran kuma Allah ya sauko da shi ga mutum ɗin ma karan kan zai iya zama masa illa, zai iya cutuwa da shi. In ya sauka kan dabbarsa, dabba za ta cutu. In ya sauka kan kayan amfaninsa, kayan amfanin zai ruguje, zai lalace. Duka wane ne yake yin wannan? Allah. Allah shi ne. Saboda haka yusibu bihi man yasha'u, yana samun wanda yake so da shi, wa yasrifuhu amma yasha, kuma yakan juyar da shi ga wanda yake so. Lalle Allah da girma yake. Lalle Allah mun san ba mai yin wannan sai kai. Kai, saman na fa ba ita ke yin ruwa ba. Wa yake yin ruwa? Allah. Girgijen nan fa ba shi yake yin ruwa ba. Wa yake yin ruwa? Allah. Kada ka ɗauka cewa girgije ne ke yin ruwa. In ka ɗauka girgije ne ke yin ruwa, har yanzu tauhidinka akwai matsala. Wa yake yin ruwa? Allah. Daga ina Allah yake saukar da ruwan? Daga girgije. Girgije nan Allah ne ke sa shi yayin ruwan, ba wai girgijen ne a kashin kansa yake yin ruwan ba. Shi yasa ma ake hana ka kar ka ce ai an yi ruwan sama tauraro kaza ne yasa aka yi ruwan sama ko?
A ce ai mutirna bi nau'i kaza wa kaza, an mana ruwan sama ta hanyar tauraro kaza da tauraro kaza. Duk wanda ya faɗi haka kafirun billah, ya kafirce wa Allah, kuma mu'minun bil kawkab, ya imani tauraro. La'anna al kawkaba, domin shi tauraro, laysa huwa alladhi yumtir, ba shi ne wanda yake yin ruwan sama ba. Man alladhi yunzilu al matar? Allah huwa alladhi yunzilu al matar, shine ke saukar da ruwa ɗin nan shayar da mu. Amma ya sa menene sanadin saukar ruwan saman? Sai ya sa waɗannan giragidan su zama su ne sila, su ne sanadi na me, su ne aka sa su sababin saukar ruwa ɗin. In sun taru sun haɗu, sai Allah ta'ala ya saukar da ruwa daga gare su. An gane ko? Yawwa. Saboda haka duk wannan Allah yana gwada mana ƙudurarsa ne da ikonsa akan komai. Mu sani cewa duk waɗannan ababen ba wanda yake yin su ba, Allah ne yake yin su. Allah ne yake yin su. Tunda ko Allah ne yake yin su, duka sai mu tattara mu koma zuwa ga Allah. Dama daga gare shi muke. Inna lillah. Dama daga Allah muke. Kuma gaba ɗaya mu ma fa ina za mu koma? Zuwa ga Allah za mu koma. Kamar yadda makaranta ayan can baya, wa ilallahil masir. To duk wannan ana maka bayani ne ka zama muwahhidi, ka zama mai kaɗaita Allah, ka zama mai girmama Allah, ka zama mai bautawa Allah shi kaɗai. In damuwa ta same ka, ka kira Allah. In ka faɗa matsala, ka yi me? Ka kira Allah. In cuta ta same ka, ka roki Allah yaye maka. Saboda haka Allah kai kaɗai muke roko ya Allah. Allah mun yarda kai kaɗai kai ne mahaliccinmu, ba wani ba. Kuma Allah mun yarda kai ɗin nan kai kaɗai kai ne abin bautanmu, ba wani ba. Ba za mu bauta wa wani ba, ba za mu kira wani ba, ba za mu wa wani sujada ba, ba za mu nemi agajin wani ba cikin abin da babu mai yi sai kai. Yanzu idan muna neman ruwan sama, wa za mu roka? Za mu ce wani shehi ya shayar da mu ruwa, ko wani gausi ya shayar da mu ruwa, ko wani kudubi ya shayar da mu ruwa, ko Shehu Usmanu ya shayar da mu ruwa, ko mu ce Ahmadu Tijjani, ko mu ce Usman dan Fodiyo? Waye za mu kira? Mai abun Allah kenan. Mai wadatar da wadatar ba ta karewa, mai abun da roƙon mai roƙo baya ƙarar da shi. Don roƙonka ka roƙa, Allah zai baka, yana da abin da zai baka. Amma ina adam ne zaka nema a gurinsa, ko abin da ya shafi abin da Allah ya mallaka wa ɗan adam, wanda tambayar shi yau da kullum ka gani, wata rana zai kore ka. Yanzu ga wannan aran mu, inda kullum zan gan shi ta aran mu, dan Allah akwai wani ɗan canjin 100 ne a gurin ka nan, da Allah zan yi kaza. Gobe ma in ganka ce ta aran mu, da Allah zan ɗan samu akwai ɗan 50 a gurin ka. Je bai idan aran mu ya hango wanta nan hanyar, sai ya zaga ta can. Amma kuma da yawa mutane su ba sa son roƙon wanda yake so a roke shi ɗin, sai suka koma roƙon wanda baya son a roke shi. Me ya samu ɗan adam ne? Wanda yake son a roke shi ba su roke shi ba. Shi yasa Ibn al-Qayyim yake cewa wallahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa banu adama hina yus'alu yaghdabu. Allah shi yana fushi idan baka roke shi ba, amma ɗan adam shi kuma lokacin da kake roƙonsa lokacin yake fushi. Amma kai kuma ɗan adam ɗin ka fi son roƙon wanda ke fushi ɗin, wanda abin da yake da shi ɗin ba wani wadatacce ba ne, shi ka fi so ka roka. Ba ka roƙon wanda yake da wadatacce, wanda ko mai ka roka a gurinsa baya ƙarewa kuma zai baka. Da wannan nake ganin wautan mushrikai yan bid'a da suke barin roƙon Allah suke roƙon wani wanda ba komai komai ba, da shi da tsumma ɗaya ɗaya suke, da su da shi da tsumma ɗaya yake wajen roƙonsa da ake yi. To ka kira da bai da dama ya baka abu, ba zai iya taimakon ka da abu ba, ka bar mai baka. Wannan ai akwai ƙarshen wauta a ciki, ƙarshen wauta. Allah ka tsare mu shirka, Allah ka tsare mu shirka. Saboda haka Allah gaskiya mu kan a cikin wannan Allah muna la'akari da abubuwa Na abin da ya shafi kaɗaitakanka, kasancewanka Ubangiji, kuma kai kaɗai ne abin bauta, kuma ya Allah kai kaɗai ne Ubangijinmu, kuma kai kaɗai ne abin bautanmu ya Allah, ba mu da wani in ba kai ba. Allah ka azurta mu da tauhidi na ƙwarai. Sai Allah ya ce:
يقلب الله الليل والنهار إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار.
Allah yana ƙara gwada mana dai har yanzu abubuwa na ikonsa da ƙudurarsa. Allah ya ce yuqallibu Allahu al-laila wan-nahar inna fi dhalika la'ibratan li ulil absar. Allah ya ce Allah yana juya dare da wuni. Allah yana jujuya me? Dare da wuni. Wa ke juya su? Allah. A tafiyar da wuni a kawo dare, a tafiyar da dare a kawo wuni. Idan wunin ne ya tafi, baka san ina ne ya tafi ba, sai in lokacin dawowansa yayi kaga ya dawo. In dare ne in ya tafi, baka san ina ya tafi ba, sai in lokacin dawowansa yayi sai kaga ya dawo. Sa'annan Allah yana cancanza dare da wuni. Wani lokaci Allah ya sa dare ya fi tsawo, wani lokaci Allah ya sa wuni ya fi tsawo, wani lokaci Allah ya sa wuni ya fi gajarta, wani lokaci Allah ya sa dare ya fi mai gajarta. Shi yasa muke da longer night, shorter day. Muna da kuma shorter day, longer night. Haka ne ko? Wani lokaci ka samu dare ya fi tsawo, wani lokaci kuma ka samu wuni ya fi tsawo, dare ya fi gajarta. Shi yasa ga lokuta suke canzawa. Shi yasa lokutan sallan ma ke canzawa ko? Mu ba kaman yan bidi'a ba ne. So kullun ƙarfe 2 ne. Idan ɗan bidi'a yake shi kullun lokacin sallan sa ɗaya ne, ba ya canzawa. Amma mu kuma mun san Allah na canza dare da me da wuni, suna canzawa. Wani lokaci sai ga rana ta koma faɗuwa ƙarfe 6 daidai. Wani lokaci ga ta koma kafin ta faɗi sai ta kusan ƙarfe 7. Wani lokaci ka ga asuba na ketowa ƙarfe 5 daidai. Wani lokaci ga ya koma sai ƙarfe 5:30. Wani lokaci ga ya dawo baya kafin ƙarfe 5 ma alfijir ya keto. Wa yake wannan aikin? Allah. Wani lokaci sai Allah ya sa dare ya zama mai sanyi, wani lokaci ya zama mai zafi, wani lokaci ya zama mai tsawo, wani lokaci ya zama gajere. Kai kana tsammanin daren nan shi yake juya kansa ko Allah ke juya shi? Allah ne ke juya shi. Ba kaman kafiran da ke cewa wai nature ne, nature ne kawai, ai nature ne, nature ne kawai. Idan kaga dare ya canza wai nature ne, wai yanayi ne kawai. Ko kuma wuni. To wunin ma haka Allah ke yin sa. Wani wunin Allah ya shi da tsawo, wani wunin Allah ya shi da gajarta, wani wunin Allah ya yi shi da zafi, wani wunin Allah ya yi shi da sanyi. Ba ganin lokacin hunturu sai ga tun daga safe har dare sanyi ake yi. Safe da safe sanyi, zuwa ƙarfe 12 sanyi, ƙarfe 1 sanyi. An juyo kuma dare na ƙara karatuwa kuma sanyin na ƙaruwa. Duk wa yake jujjuya wannan ne kan? Allah ne. Yuqallibul laila wan nahar, yana juya dare da rana, kuma yana sa dare ya canji wuni, yana sa wuni ya canji dare, yakan kuma canja yanayin cikin su gaba ɗaya. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah akan dukan komai mai iko ne, kuma shi yake da cikakken mulki. To kaga Allah da ke wannan, Allah da ke wannan, ka bar shi ka je kana kai kukanka gurin wani, ka je kana kai kukanka gurin wani wanda bai mallakan ɗaya daga cikin waɗannan. Ai kaman ƙalubale ne da muka yi jiya, shekaran jiya afan, muka ƙalubalanci ƴan bidi'a waɗanda suke cewa a roki wani wanda ba Allah ba. Muka ce to don Allah muna bin ku bashi, ku gwada mana menene ɗaya abunda wanda kuke cewa a kira shi ɗin ya halitta, gwada mana. Ko bishiya, ko ƙwaro, ko wani dutse, ko wata ‘yar dabba, ko wani abu ne na halitta, ko meye ne shi, ko me kankancinsa, gwada mana wanne ne shehinka ya yi, wanne ne shehinka ya halitta.
In har babu wanda ya halitta, to don me zaka ce a bauta masa? Don me zaka ce a kira shi? Shi ma halittarsa aka yi. Kuna kiran ma la yanfa'ukum wa la yadurrukum, abinda ba zai amfane ku ba, ba zai iya cutar da ku ba. In kun bauta masa ba zai amfanin ku ba, in ma kun ce ba za ku bauta masa ba, ba zai iya cutan ku ba. Amma su wa'ancan sun yi imani a ransu cewa in suka saba wa ko wani shehinsu ko wani wanda suke kira kuma bayan Allah, suna ganin kamar in suka saba masa yau ma zai iya hana su kwana a duniya. Kuma wallahi ƙarya ne. Ba za ka taɓa mutuwa ba sai lokacin ka yayi. Ba wani shehin da zai iya kashe ka, ba wani gausin da zai iya kashe ka, ba wani aljannin zai iya kashe ka, babu wata abar halitta da za ta iya kashe ka, wallahi lokacin ka yayi. Amma saboda an shayar da dama daga cikin ƴan bidi'a gubar bidi'a da gubar shirka, suna ji ma a rasa cewa in har ba su roki ubangidansu da suka riƙa ba, zai iya ma haifar musu da cuta, ko zai iya sa su zama talakawa, ko zai iya sa ciwo ya kama su, ko zai iya sa ma su mutu. Wallahi mu bai da haka ba. Mu mun san wallahi ba mai iya cutar da mu sai Allah, kuma wallahi ba mai iya amfanar da mu sai Allah. Ko wanda ya ɗauko wani abun amfani wanda Allah ya bashi ikon ba mu ya ba mu, ba shi ba ne ya ba mu, Allah ne ya ba mu ta hannunsa. Wannan abin da aka koya mana kenan, tauhidi, abin da littafin Allah ya karantar da mu, abin da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama ta karantar da mu. Da haka wa'annan dalilai ne suke gwada maka ƙuduran Allah, suke gwada maka ikon Allah, suke gwada maka girman Allah. Don wa'annan ana gwada maka ne ka dube su da kyau. Ƴan uwa, mu dubi wannan da kyawu, mu sake duba su, tunda Allah ya ce mu yi dubi zuwa gare su, mu ɗauki isna game da su. To duk sadda hadiri ya ɗan taso, don Allah ɗan uwa sa idanka kana kallon sa, kaga yadda yake, ka sa idanka kaga yadda Allah yake kora shi, sa'an nan ya haɗa shi, ya sa shashinsa ya hau kan shashi. Sa'annan ka duba ka ga yadda ruwan sama ke saukowa daga sama. Duk wannan aikin wa yake yi? Allah. Sa'annan shi ma karan kansa abin da Allah yake saukarwa na duwatsun kankara ɗin, ka duba shi ma akwai abin lura a ciki, akwai abin wa'azi a ciki ga mai hankali. Sa'annan yadda dare ke juya, yadda ake juya dare da wuni ɗin nan, shi ma akwai manya-manyan alamomi, ayoyi da suke gwada girman Allah da ƙuduran Allah da kuma kaɗaitan Allah. Shi yasa Allah mun gode maka da ka ba mu Alƙur'ani, kuma mun gode maka Allah da ka sa mu muka zama musulmi. Allah ka bar mu akan musulunci har mu koma zuwa gare ka ya Allah, kuma ka za mu zama masu tauhidi, ka taimake mu akan tsayuwa akan tauhidi ya Allah. Saboda haka Allah ya ce inna fi dhalika la'ibaratan li ulil absar. Lallai a cikin wannan akwai abun lura. Ibra, al-ibra shine abun lura. Duk wannan abin da zaka kalle shi ka ɗauki wani darasi a cikin sa, shi ake ce masa ibra. Ka ɗauki wani lesson akai, wannan shine ake ce masa ibra. A cikin wannan akwai abun lura ga dukkan wani wanda yake mai basira, wani wanda yake mai ido, wanda idan na kallo kuma yakan wa abu kallon basira. Kasa akwai kallon basira, akwai kallo kallo kawai na wofi mara amfani, amma akwai kallon basira wanda in ka kalli abin zai ɗarsa har zuciyanka, zaka karanta shi, zaka nazarce shi, zaka ɗauki darussa da yawa a cikinsa. To a cikin wannan akwai abin lura ga wanda yake mai basira, wanda yake kallon abu da idon basira, yayi tunani a kai ɗaya bayan ɗaya. To cikin wannan abin da Allah ya faɗa akwai abin lura. Tun daga shi wancan batun saukar da ruwa da aka maka magana, da yadda Allah ke kora girgije ɗin, da kuma yadda Allah ke haɗa shi, da kuma yadda Allah ke fitar da ruwa a tsakankaninsa, da kuma wasu ɓangaren duwatsu na ƙanƙara da Allah yake saukarwa ko daga shi girgijen ko kuma daga saman, duk akwai abin lura ga mai hankali. Da kuma yadda Allah yake sa wannan ɓangaren duwatsu na ƙanƙara ɗin ya sauka akan wani ya samu matsala, da kuma yadda Allah yake kautar da shi daga wani, duk akwai abin lura. Amma ga mai hankali, ga mai basira, wanda zai san akwai, ya san girman Allah da ƙuduran Allah, Da kaɗaitan Allah da kuma cancantar Allah da cewa a bauta masa shi kaɗai. Saboda haka kullum ake son mutum ya dinga kallon ire-iren waɗannan ababai na halittun Allah, zai dinga ɗaukan darasi, ya dinga sanin matsayin Allah da girman Allah da ikon Allah da ƙuduran Allah. Allah ta'ala ya taimake mu. Kusan ina ganin ana gwada mana lokaci yayi. A nan za mu dakatar da karatun, sai idan Allah ya kai mu gobe insha Allah za mu ci gaba. Sai dai in akwai mai tambaya, dama akwai 'yan mintoci na tambaya ga masu tambayoyi. In akwai mai tambaya, to yanzu lokaci ne na tambayoyi. Muna da kamar minti nawa, malam? Muna da minti 3 na tambayoyi. In akwai mai tambaya, zai iya yin tambaya. Idan mun sani sai mu bashi amsa, idan ba mu sani ba dukan mu kuma sai mu tafi gurin tambaya, mu ma mu je mu tambayi na gaba da mu. Saboda haka yanzu fili ne da tambayoyi in da akwai tambaya. Wa alaikum assalam. Wani bawan Allah ne wanda ya zo sallan isha'i kuma ana sallan asham. Ya zama na ayi raka'a biyu za a wuce. Shi na gane shi liman mai asham ɗin huɗu zai yi. Wannan mai sallan isha ɗin sai ya zauna, sai ya yi tahiyarsa, sai ya sake kawo raka'a biyunsa, sai ya sallame.
Bayan ya sallame tukuna sai kuma ya yi sallama, sai bi liman a nafila kenan. Ya wannan sallan isha?
Ya yi farko ya yi raka'a biyu tare da liman ko? Yana tunanin liman zai zauna, sai liman bai zauna ba sai ya miƙe. Shi kuma sai ya zauna ya yi tahiya. Dama ai zai jira liman ɗin ne in ya ƙarasa rak'o'insa, ya zo ya yi sallama, sai shi ma ya yi me? Shi ma ya yi sallah, shi sai tashi ya cika dai, shi ba sallama zai yi ba. Shi in liman ya yi sallama, shi sai ya tashi ya cika nasu biyu. Kamar haka ake nufi ko? Yawwa. To shi sai ya zama da shi kuma da ya yi tahiya ɗin sai ya yi sallama ko? Kafin liman ya kare sallah? Ko ya jira sai da liman ɗin ya ƙare sallar ya yi sallama kafin ya tashi ya cika?
A raka'a biyun da liman ya sha ya haɗa hudunsa ya yi sallama, sai kuma ya zauna ya
Ban gane ba, malam. Na'am.
Mutum ne bai samu sallar isha ba.
Mutum ne bai samu sallar isha'i ba.
Ya zo ya samu ana sallar asham.
Ya zo ya samu ana sallan ashan.
Limamin raka'a huɗu ne.
Shi limamin da ke asham ɗin zai haɗa raka'a huɗu ne, ba zai yi zama ba. Ai na gane tambayar wannan.
Kuma da ya zo
Shi da ya zo
sai ya yi raka'a biyu da liman.
Sai ya raka'a biyu da liman. Na ƙarshe kenan ya samu ko duka na farkon?
Na farkon.
Aha.
Ya yi raka'a biyu da liman.
Ya raka'a biyu da liman.
Ya ga bai zauna ba.
Ya ga bai zauna ba.
Ya ci gaba, shi kenan, sai ya bar bin liman.
Oh, shi sai ya fasa bin liman ɗin?
Sai ya fasa bin liman.
Okay.
Sai ya tashi ya ƙaro raka'a biyu da shaf shaf, sai ya zo ya bi liman.
A'a, kai wannan kuma ya yi jagwal, ai ya rusa sallar sasa kuma kenan. Da abin da ya kamata ya yi, da ya zo ya kabbara ya bi liman. Ko da liman ɗin bai zauna ba, sai bi liman kawai ya wuce. Da dama daga cikin malamai suna ba da irin wannan fatawar. Tunda tahiya na tsakiya ɗin nan sunna ce. Zai iya bin liman, wasu malaman suna ba da fatawar cewa liman ya ɗauke masa. Saboda haka sai ya raka'a huɗu, ya bi liman ya raka'a huɗu. In ya raka'a hudun nan, liman ya sallame, shi kenan ya samu sallar isha'insa. Wancan tahiyan da bai yi ba na tsakiya da ke na ƙarƙashin liman ne, liman ya ɗauke masa. Shikenan ya samu sallar isha'insa. Amma wannan kuma sai ya jagwala sallan gaba ɗaya. Sai ya kwaɓa ta, ya ɓata ta, ya jirkita ta. Dan ɓata ta yi. To gara ma sai mu ce inda da liman ɗin ya tashi shi ya zauna ne ya jira. To lokaci yayi? Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Amma za mu ƙarasa tambayar amsar a waje. An gane? Inda ya